Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana akan za a yi mata auren dole za ta gudu ta bar gida ta shiga yawon duniya. Ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan labari ya kasance na wannan budurwa, inda iyayenta suka so su yi mata auren dole. Ta bayyana cewa inda aka sake aka yi mata auren dolen nan, to za ta gudu ta bar gari ta shiga yawon duniya. Wannan labari duk wanda ya saurara sai ya tausaya wa wannan budurwa akan irin halin da iyayenta suke so su jefa ta na rashin jin daɗi, inda a yanzu haka mata da yawa sanadiyar auren dole sun baza magani. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka muku cikakken wannan bidiyo ku saurara, ku ji daga bakin wannan budurwa akan abin da ya sa wannan lamari ya faru. Amma kafin mu kawo muku cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. A yanzu haka duk wanda ya tsaya ya saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, dole sai ya tausaya wa wannan budurwa akan halin da iyayenta suka so su jefa ta na auren dole. Ita kuma a yanzu haka ta fito ta bayyana cewa muddin aka sake aka yi mata wannan auren dolen, to sai ta gudu ta bar gida. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara ka ji abin da ta bayyana. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Samarin ki nawa?
Samari na uku.
Duk cikin samarin guda uku ba wanda kike so da aure?
Khalifa nake so, amma shi ya ce bayi da kuɗi.
To kin sanar da iyayenki Khalifa yana son ki amma bai da kuɗi?
Ina gaskiya na gaya ma kakanmu. Shi da kanshi ma ya ce zai, shi Khalifan ya ce min zai zo gun kakana. To bai zo ba, ya ce min ran Juma'a zai zo. Kakana kira ni da safe ya ce ya ga Khalifa bai zo ba. Na ce mai eh, ni ban sani ba, amma bari na kira shi. Da na kira shi, a wayan shi ma na kira shi, ya ce min wai yayi tafiya. Ina ce amma ka sa in gaya ma kakanmu ka ce za ka zo? Shi kuma kakanmu irin in ka irin kamar magana irin zai ce kai munafiki ne, maƙaryaci ne.
Yanzu kwanaki nawa rabon ki da ake sanin gidan kakannin naki?
5.
Da kika bar gidan kakan naki, ina kika tafi?
Gidan ƙawata.
Kwanaki nawa gidan ƙawar taki?
Kwana na 5.
Kin sanar da mahaifinki cewa kin baro gidan kakanninki?
Gaskiya ban sanar da shi ba, amma kafin na tafi na ɗauka waya na kira shi.
Sai ce me?
Sai ya ce min in zauna a nan.
Kakannin naki?
Eh, shi bai da kuɗin da zai ciyar da ni ya ciyar da ƙannaina. Ya na san halin da yake ciki, an kore shi daga gurin aiki. Ina ce mai to baba. Kawai abin da na ce mai kenan.
Wato tun farko me yasa aka kai ki riƙo can gurin kakannin nan?
Saboda sun rabu da babanmu. Mama na sun rabu da babanmu. Su kuma suka kama suka ce za su riƙe mu.
Amma shin a gidan kikan zama da yunwa ne ko suna baki abinci?
Gaskiya lokacin da babana yake aiki, shi yake ɗaukan mana nauyin komai, ba sa ciyar da mu. Komai shi yake ɗaukan mana. Gaskiya ba mu da wahala lokacin da babanmu yake aiki. Don komai muka tambaya babanmu yana mana, har ga Allah.
Daga baya kuma fa?
Daga baya kuma da aka kore shi daga gurin aiki, wannan ɗin shi ya fara samun kuɗin shi ya fara yin ƙasa. Ba a ba mu abinci, wataran a ba mu, wataran ba za a ba mu ba. Sai kuma duka.
Ku nawa ne wurin iyayen? Misali wurin mamanki?
Gun mamana mu 9 ne.
Ina sauran takwas ɗin suke?
Suna gun babanmu.
Amma abin an tambaya na ɗazu kin ce kin je gidan ƙawarki, to su iyayen ƙawarki me suke cewa ko yaya ƙawarki take a gida?
Gaskiya ba wani abu. Saboda ko da zan tafi ita ta ce min kan na tafi, bai dace in tafi ba.
To da kika bar gidan kakannin naki sun neme ki kwana 5?
Wallahi ba su neme ni ba.
Babanki ba?
Shi ma bai neme ni ba.
Amma da ina kike niyan zuwa?
Ni kawai daidai inda Allah ya kai ni, ba inda na yi niyan zuwa. Kawai dai na ce mata zan kwashe kayana in tafi, ta ce min in na je ina za ni. Ina ce ke ma kin ga halin da nake ciki.
Ta ce eh haka ne, amma dai kar na sake na tafi ko ina.
Yanzu me kike so a miki?
Ni kawai a bar min haƙƙina. Ni ma na san
Menene haƙƙin naki
a ƙwacen min ƴanci na.
Yunwa.
Kamar wani iri?
Da gun kaka, saboda ni ba na son duka har ga Allah.
Yanzu in Khalifa ya shirya tsaf ya zo a yi auren, za ki yarda a yi auren?
Eh.
To batun makaranta fa?
Shi ma ina so, ni ban ma son kwata-kwata a auren, kawai ina so in ci gaba da makaranta na ne.
Amma su sauran, shi gashi Khalifa bai da kuɗin aure, su sauran guda biyu ɗin kin tuntuɓe su tunda aure ake so a miki, ko dai kina so ki ci kuɗin su ne, ko dai menene?
Ko ɗaya, da kakanmu ya ce in zaɓi wanda nake so a cikinsu, na zaɓi Khalifa, shi ya ce zai zo gun kakanmu. Tun daga nan kuma na rabu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da wannan budurwa ta bayyana dangane da wannan lamari. Haka zalika mutane da yawa a halin yanzu sun fito sun fara kira ga iyaye akan cewa kada su sake su ringa yi wa 'ya'yansu auren dole domin gudun faɗawa irin wannan matsala. Domin mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu muddin mace ta bayyana cewa za ta bar gida, to ba a san irin halin da za ta shiga ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa a yanzu haka suka bayyana cewa ƙara iyaye su bar yara su ringa fitar da mazajen da za su aura, kada a ringa musu auren dole, domin za a iya faɗawa cikin wani hali sanadiyyar auren dolen. A yanzu haka mai sauraro, kai wace shawara za ka bayar dangane da wannan labarin da ka saurara? A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da wannan lamari, haka zalika kowa da akwai irin shawarar da yake bayarwa dangane da irin mafitar da ya kamata a nema wa wannan budurwa a kan wannan hali da ta shiga, domin duk wanda ya ji labarin nata sai ya tausaya mata. Haka zalika sai ya bayyana cewa bai dace a ce iyayenta su yi mata wannan abu ba, domin kuwa har ta mutu ba za ta manta da wannan abin da aka yi mata ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.